Wato assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa. Idan muka gama verifying, haka za mu ga abin nan din namu, a haka za mu ga account namu zai kasance. So idan ka gama verifying din, aiki ɗaya ne yanzu ya rage ma zuwa biyu. Na farko shine nan gurin, a nan gurin za ka taɓa top up ɗin nan da kuke gani. Za ka taɓa top up. Idan ka taɓa top up, sai ka taɓa fund with bank transfer, sai ka taɓa shi haka. So idan ka taɓa shi, sai ka saka BVN naka a nan gurin. Kana saka BVN naka da date of birth naka, shikenan za su baka banki da account number da komai. Sai ka tura ₦1,000. Ka tura ₦1,000 kawai. Idan ka tura ₦1,000, ina fatan mun gane, shikenan za ka gani ta a nan gurin kamar yadda kuka ga ₦1,000 tawa. Sai ka taɓa wajen swap ɗin nan. Idan ka taɓa swap, sai ka saka ₦1,000. In ka saka ta, ma'ana za ka yi swapping naira zuwa USDT ko, za su baka 1.29 USDT. Ina fatan mun gane. To sai ka danna continue. Ga yanan, idan ka danna, shikenan sai ka saka code naka. Ma'ana yanzu za ka yi swapping ne daga naira zuwa USDT. Kun ga yanan yana tafiya. So kun gani ya ga yanan sun ce min 1.29 was added to my balance. Sai mu saka done. Shikenan, yanzu mun gama. So duk da hakan ba mu gama ba, sai mu sake danna swap dai again. Sai ya zamo za mu yi swapping yanzu daga USDT a zuwa naira. Ma'ana yanzu za mu canja swapping ɗin da muka yi daga USDT zuwa naira, sai mu saka 1.29, dama shi muke da shi ko. Sai mu danna continue, mu danna confirm, mu saka code namu. So ga nan suna loading. So kun gani sun ce mana 944, ma'ana sun caje mu kuɗi ko. So wannan charges ɗin da suka yi mana a charges ne nasu na daban, ina fatan mun gane. So haka za ka yi. Idan ka gama har suka zo nan gurin, sai ka yi screenshotting ka tura mun. Eh, insha Allah daga nan ka kammala komai da komai, baka da wani matsala.